Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ramadan, barkanka da wannan lokaci.
Barkanka dai, Malam Aliyu ɗan jarida.
To Ramadan, a yau muna Laraba wanda ya daidai da 22 ga watan 5 shekara ta 2024. Akwai wani masoyinka da kai da Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda wanda ana kiransa Alhaji Abdul, ɗan asalin jihar Sokoto, da Latrot, mazaunin ƙasar Murtaniya. Ya aiko da kuɗi ₦5,000, ya ce a baka ₦1,500, Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda a bashi ₦1,500, sai ni in ɗauki ₦1,000, sai wato Bahagon Autan Mamman a bashi ₦1,000. To duka na isarwa a Bahagon Autan Mamman, shi kuma Alhassan ya ce a ba Bahagon Autan Mamman nasa. To saura kai, wanne godiya za ka yi wa Abdul, Alhaji Abdul daga ƙasar Murtaniya, ɗan asalin jihar Sokoto da Latrot?
Gaskiya ne, to ba abin da zan ce wa mai gida Abdullahi, to ina mai fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Muna godiya sosai gaskiya da suke bibiyar wasanninmu, muna nishaɗantar da su, suke ɗan jin daɗi, suke tura mana da abin alkhairi, suke ba ku kuke ba mu, to muna jin daɗi sosai da hakan sosai. To ina mai fata alkhairi da kyakkyawan zato, mun gode, mun gode. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara buɗe, Allah ya biya shi da gidan aljanna.
Ramadan, Abdul ya ce ya ji daɗin yanda wato kaiwa Sha'aban duka ɗaya, kamar yadda wai Sha'aban ke ta inuwarka kawai ya gani, ya ga giftawarka, ya ce yana jin daɗi, ya ce kuma in Allah ya da ya maka alƙawari, shi Abdul daga ƙasar Murtaniya ya ce ya maka alƙawarin in Allah ya baka sa'a ka lashe wannan miliyan 2 da ake gasarta, tunda ka riga ka je final, ya ce in Allah da zai aiko maka saƙo mai ƙarfin gaske. Ya yi maka wannan alƙawari, ya ce insha Allah rabi akwai saƙo mai ƙarfin gaske daga lokacin da Allah ya sa ya baka nasara ka lashe wannan gasa.
Gaskiya ne, insha Allah ai mu ne da nasara Allah da kamar wannan gasa ai kamar an riga an ci ta ne darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To Ramadan, Abdul, kaji sakonka ya isa wajen Ramadan, Allah ya yarda yanzu zan tura Abdul Ramadan, sai ka tura min account ɗinka sai in tura maka 1,500 da Abdul ɗan asalin jihar Sokoto wanda yake zama a ƙasar Murtaniya ya ce a baka.
Okay, to ba da mamala Aliyu, godiya.
To muna gode sosai, Allah ya bar zumunci. To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da warhaka. Wannan rana ta wato Laraba wanda ya daidai da 22 ga watan 5 shekara ta 2024, muna tare da autan na Aisha da kuma sauran 'yan damba a zagaye da ni, inda suke ci gaba da karɓar saƙuna wanda masoyansu suke aiko musu da shi daga sassa daban-daban na wannan ƙasa. Da farko dai na san muna tare da autan na Aisha ɗan damba daga ɓangaren Gurmaɗa da kuma Garkuwan Kurma duka a wannan waje, Bahagon Autan Mamman ma duka muna tare da shi a wannan fili. To za mu fara da autan na Aisha wanda masoya suka aiko da saƙo a bashi, wanda masoya ɗin kuwa sun haɗa wato masoya daga sassa daban-daban. Da farko za mu fara saƙon wato Alhaji Husaini daga Nijar, wanda ya aiko da kuɗi ya ce a bawa Bahagon Ali Kawo naira 3,000, ya ce a bawa autan na Aisha naira 3,000, ya ce a bawa Garkuwan Kurma naira 1,000. Sai wani da ake kiransa Alhaji Abdul Sokoto Dallatrot, mazaunin ƙasar Murtaniya, ya aiko da kuɗi ya ce a bawa Alhassan naira 1,500, a bawa Ramadan Garba Ramadan naira 1,500, ya ce a bawa Bahagon Autan Mamman naira 1,000. Sai Alhaji wannan saƙon Alhaji Abdul kenan, ɗan asalin jihar Sokoto, Dallatrot, mazaunin ƙasar Murtaniya, shine aiko da wannan saƙo ya ce a baku. Kamar zan ƙara maimaitawa, ya ce Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda 1,500, Ramadan Garba Ramadan 1,500, Bahagon Autan Mamman naira 1,500. Sai wani Alhaji Inusa mazaunin Saudiya, shi ma ya aiko da kuɗi ya ce a bawa autan Ebbiyat naira 1,000, ya ce a bawa garkuwan Kurma, garkuwar Kurma naira 1,000. Wannan shine sakonnin da Masoya suka aiko. To kamar yadda kuke kallo, za mu fara da autan na Aisha Bagon Alkawoji. Na taɓa shi a waya ban same shi ba, mun an jima zan ƙara taɓa shi domin ya tura kawai nan ba a tura masa kuɗinsa da shi da mai 1,000 a watan 'yan biyar kenan. Shi ma Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda, shi ma za a tura masa 1,500 da shi da Ramadan Garba Ramadan. Jiya da Ramadan ma muna live da shi na TikTok, na gaya masa. To autan na Aisha.
Allah Najeriya.
Me zaka ce wa Alhaji Husaini mazaunin ƙasar Nijar?
Alhaji Ina mai fata
wanda ya aiko da kuɗi ₦3,000 ya ce a baka.
Na gode, na gode, Allah ya saka alheri a zumunci, kuma godiya muke yi irin ƙarin gwiwan da suke ba mu, irin saƙon da suka aiko muna kowane lokaci, kuma muna godiya, Allah ya saka alheri.
To bara in baka saƙon Alhaji Husaini, ɗan asalin ƙasar Nijar ko gashi ya ce a baka ₦3,000 ka ɗaga.
Alhaji, na ga saƙo, na gode, Allah ya sanya alheri. Allah ya sanya alheri, mun gode, Allah ya saka alheri.
Akwai kamar yadda na gaya maka, shi wannan Alhaji Husaini ɗin ya ce a ba Garkuwan Kurma ₦1,000. Garkuwan Kurma, zagaye wannan ka ɗan dafa mu duniya ta ganka ka karɓi wannan saƙo na Alhaji Abdul Alhaji Husaini mazaunin ƙasar Nijar wanda ya aiko da kuɗi ya ce a baka. Ga saƙon Alhaji Abdul Alhaji Husaini, amna afwan, Alhaji Husaini gurmaɗa ne, ya ce ku ci gaba da dukan su Bagon Watan Mamman.
Allah Allah
su da ya ce ku ci gaba da narkar su, kan ku ɗaga musu kafa. Ga saƙon Alhaji Husaini daga ƙasar Nijar, mazaunin ƙasar ɗan asalin ƙasar Nijar kenan. Bari an haɗa maka kuma da saƙon Alhaji Inusa mazaunin ƙasar Saudiya. Wannan saƙon nasa ma ya daɗe, amma sai na manta ne gaskiya, na manta sai da ya mun tuni sannan na rubuta, inda ya ce a baka ₦1,000, a baka ₦1,000, ya ce a watan yan biyar ₦1,000. Gashi ya ce a baka ₦1,000, shi Alhaji Inusa Saudiya. Gashi, me zaka ce wa Alhaji Usaini Saudiya?
Wallahi na gode, ina godiya, ga saƙo ya iso gare mu, wallahi mun gode, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Godiya muke wallahi.
Alhaji, mun gode, dukkan masu aiko muna saƙo muna musu fata alkhairi, muna godiya da irin kula da suke muna.
Insha Allah za mu ci gaba.
Kuma za mu ci gaba da dukan su in Allah da za mu kafaranta muku rai in Allah da noman noma ne Allah da Annabi Muhammadu za mu kama
Garkuwar Kurma ɗan da ka ta na baka saƙo ko saƙo ya zo, saƙon Alhaji Inusa mazaunin Saudiya da kuma saƙon Alhaji Abdul, daga saƙon kai Alhaji Husaini kai daga ƙasar Nijar, saƙon su ya iso?
Na gode wallahi.
To zagaya baya, kamar yadda muke gaya muku masu kallon mu da bibiyan mu, waɗannan saƙonni dai kamar yadda kuke aikowa muna ba wa masoyanku 'yan dambe kenan. Ko da wani lokaci kuka aiko da wannan saƙo za mu ba masoyanku kamar yadda kuka umarta a basu wannan saƙo. A gurguje Bagon Ataman mu za wannan autan na Aisha za a ƙara miƙa godiya ga saƙon da aka baka.
Yayi Alhaji, muna ma godiya.
Alhaji Husaini daga ƙasar Nijar.
Alhaji Hussein daga ƙasar Nijar, mun gode da irin saƙonnin da aka aiko mana kowane lokaci, kana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kuma muna ma godiya, Allah ya saka alheri, Allah ya bar zumunci. Kuma mun gode, Allah ya saka alheri. Allah ya bar zumunci, godiya muke Alhaji.
Masu kallo.
Autan Labaran, autan Shagon Labaran, autan Labaran, autan Shagon Labaran, autan Shagon Labaran daga ɓangaren Gurmana ta autan Shagon Labaran, autan Kudawa. Kai ne da kallo ba ga damban nan dai. Kai kai ta dan kallon zuwa can, sai yaushe, sai yaushe, sai yaushe? Ga damban nan dai, autan Shagon Labaran, autan Kudawa. Kai, la ilaha illallah, na wajen kallo ba. Autan Shagon Labaran, autan Kudawa, autan Shagon Labaran, autan Kudawa. Kai, ya shi, a'a, kaka bi ga su nan dai. Ta yanzu yanzu a shiga magarba da wani ta gani gare Allah kiyaye ta bi an tare da hukuncin Allah. Ga damar da autan Kudawa, autan Shagon Labaran, kowa auta ne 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 ya kai. La ilaha illallah. Kai, autan Kudawa, autan Kudawa, autan Kudawa, ba ɗauka hankali, ba ɗauka hankali. Ga damar nan dai, autan Kudawa, autan Shagon Labaran. Kai, la ilaha illallah, kai, la ilaha illallah, na wannan masu ƙarfi ne, kowa mai ƙarfi ne. Ga damar nan dai, autan Kudawa, autan Shagon Labaran. Kai, la ilaha illallah, barka zuwa ɗan sarki cikin sarki. Ga damar nan dai, auta na Kudawa, auta, auta ya wadan, autan Shagon Labaran, autan Shagon Labaran, autan Shagon Labaran. Kai, la ilaha illallah, la ilaha illallah, bara bi wani bara ne da kai. Kai, la ilaha illallah, kai kai, la ilaha illallah, suna kan jima ne kaka sara kaka ga dabban nan dai, autan Kudawa, autan Shagon Labaran, aka sara kaka ka dabban nan. Kai, yanzu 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 yanzu, kai kai, la ilaha illallah, ana da kubar ana bai haka ta iska. La ilaha illallah, ana bai haka ta iska. Ga dabban nan, Shagon Labaran ya kawo autan Kudawa, autan Shagon Labaran, autan Kudawa. Kai, la ilaha illallah, sama da gidan ƙasar Nijar ana bai wa kallo wannan da ya kai da ga dabban nan ne. Kai, ga dabban nan, ga dabban nan, autan Shagon Labaran, autan Kudawa. Kai, la ilaha illallah, bara biyar bara biyar kaiwa. Ga dabban nan yana yi, ga dabban nan. Kai, na wajen kallo ba mutum ka sa ido ka kallo. Ga dabban nan kai, kuma dai, kuma dai, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ga dabban nan, ga dabban nan, ga dabban nan, ga dabban nan, na wajen kallo ba. Shagon Labaran, shagon autan Kudawa, shagon kai, la ilaha illallah, autan Shagon Labaran, autan Shagon Labaran, autan Kudawa.
Sama da ƙasa, sama da ƙasa, sama da ƙasa, Shagon Labaran, autan Kudawa, ga sunan sama da ƙasa. Ta an hura musu.